Assalamu alaikum, sunana Fuad Omar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Ina deal with wannan cold nan, amma bai hana mu mu yi magana kuma mu explain things. Duk inda kake saurara, muna ce maka welcome to Kibla FM, muna ce miki welcome to Kibla FM. Gabanin mu proceed, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Kan wannan site akwai shirye-shirye mu, akwai kuma nambobi mu da ake daukawa reach out to Kibla FM. Duk lokacin da muke shiri, in mutum kana da wani contribution, in aka ba da dama a kira, kana ka kira ka zo ka fada magana ɗaya ko biyu. Sheikh Dr. Abdul Jabbar, case ɗin shi na har yanzu har wayo ana cikin case ɗin nan. In ka tafi daga Kano, akwai case ɗin nan. In ka tafi can daga Abuja, an tutura wasu cases wurin nan. Amma shekaran jiyan ga wani kotu cikin Abuja ta doki lawsuit da Sheikh Abdul Jabbar ya fa lawyer shi ya je file wannan lawsuit, ta yi wulgi da shi, ta ce after da wannan lawsuit wurin nan, wai ba ta buƙatar shi wurin nan, abuse of wato processing in ji wannan kotun nan. Ya maganan ya zo? Me yasa ka yi haka nan? Me yasa ka kai wurin nan? Wani effect yake da shi? Za mu tattauna yanzu nan on Kibla, mu break abin nan down right now. Let's go. Na'am, wato wasu mutane sun fara tambayar questions, su samu hankuri su bari mu yi tattauna wannan one step at a time, ya so mu fahimci wannan abin. Don kusan nan Kibla FM ne, ba wato ba hakan ga hakan ga, ba hakan ga hakan ga. Muna riƙa maganar nan ne da gaske, mu aje shi inda ya kamata, ba wani wasa-wasa, kuma ba mu son jokes, ba mu son jokes, muna so komi ne on point. Sheikh Abdul Jabbar ya tafi court, ina ce akwai case kan shi wanda aka zarge shi da wani maganan da wato aka ce wai ya yi game da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan maganan nan yana nan daga Sharia court daga Nigeria, ana cikin wannan case ɗin, ana cin ba gama ba. To amma wannan jarabta ɗaya kenan. Sannan kuma Allah ya jarabce wannan bawan Allah ga kuma da mutane kala-kala daban-daban daban-daban. Akwai wayanda yake suna wishing shi well, akwai wayanda yake kuma ba su wishing shi well, amma suna kusa da shi. Believe it or not, shi ne fact nan. To alhamdulillah, wasu mutane daga nisa ba su taba sanin shi ba, ba su taba ganin shi ba, amma sun fahimci kaman kai, abin da aka zarge shi da shi nan, a duba fa jama'a, a duba, zagi manzo Allah ba ƙaramin abu ba ne. Suka je suka yi bincike, suka yanka ma bai yi ba, masoyi manzo Allah ne, maulidi manzo Allah da sauransu duka yana yi. Sha in wani saɓani daban na karatu ne, zai yi malumman suna da shi ko ba zai yi ba, sun saba suna yi. Amma manzan Allah ba mai zagi manzan Allah cikin malumman na dukan suna so manzan Allah. Ni a gani na kenan, da malumman Izala da malumman Kadiriya da malumman Shi'a, dukkansu a wurina masoyan wato manzan Allah ne. In ka ji ana cewa wai wani otherwise, believe me, siyasa ne. So manzan Allah, kowane musulmi yana so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine na farko. To amma wannan case ɗin nan an tura shi, an kai shi kurkuku. Jarabtan kenan, yana cikin wannan case ɗin, ana cikin fama, yana cikin, ana cikin fama. To alhamdulillah, case ɗin yanda yake move daga Kano nan, da yawan mutane suna gan kaman daga Sharia kotun nan ba mishi adalci.
Dubbayyan mutane haka suke gani, suna kamar ba mishi adalci. Kuma ka duba yanda wasu abubuwan ke gudana a wannan kotun, za ka kai wannan tunani ka ce ba ka shakka. Amma in ba adalci wani wuri, me ake yi? Dole ne ana zuwa a yi yawa duba wani kotu za a samu adalci. Wannan hakanan ne. Sai ka duba ka kwankasa kotun ga, ka duba shin kotun ga za ta ɗauki maganan ta duba ta yi adalci. To ka ta haka ke yi. To wannan kuma aikin lauyoyi ne, lauyoyi ke wannan aikin nan. To an samu Sheikh Abdul Jabbar, Allah ya jarabce shi da lauyoyi kala-kala. Akwai wani lauyan da ya zo ya yi zama da shi shekaru da shekaru, aka zata kaman wato kai aminin shi ma ne, domin wai malamin shi ne, in ji shi lawyer nan, wai malamin shi ne Sheikh Abdul Jabbar. Amma ya kaka yi, lawyer ya juya baya, ya yi ma Sheikh Abdul Jabbar bakar magana, ya koma kuma ya yi hada baki tsakanin shi da waɗanda suke da saɓani da Sheikh Abdul Jabbar. An samu wannan lawyer nan wanda yake abin yana da ban mamaki, yana da ban mamaki a ce ka zauna mutum shekaru da shekaru haka nan a matsayin lawyer shi, kuma ka kai inda kake ce ka aminin ka ne ko malamin ka ne shaikin nan, amma shi ka juya kuma ka je ka join mutanen kuna wanda suke jayayya da shi. To choice shi ne, amma wannan duka ya bari ka fahimci kamar ba kowa da ke kusa da shi ke da zuciya mai kyau ba. Ba ka gane kamar zuciyarsu bai da kyau sai wani abu ya shiga tsakaninsu, za su fito maka da rashin kunyansu. Haka suke, sun taimaka wato fatan alheri, addu'a, su ta karrama ka. Jama'a, wani abu kaɗan mai shi zai fito maka da true color, ce tun da ya san kai mutumin banza ne, tun da ya san kai kaza ne. Ya salam. Muna da wani WhatsApp group na Kibla FM. Wannan WhatsApp group akwai wasu mutanen da yake sun ce sun zo sun shiga wurin nan domin su na masoyan Kibla FM ne, kuma suna son tattaunawa. Ka ce ko kai ba masoyin Kibla FM ba ne, in dai ka zo ana tattaunawa na hankali da ba zagin iyaye da sauransu, bismillah ka zo. Amma akwai tsari fa, in ba ka bi tsarin ba an cire ka. Wani na na za ka gan shi shekara ɗaya ya taimaka addu'an kariya, yana ci maka kai waliyi ne, kai kaza ne, kai kaza ne, kai Brother Fuad kaza, Brother Fuad kaza, Brother Fuad nan kai adili ne, mutumin kirki ne. Zai taka doka cikin wannan grupin, ku cire shi wurin nan. Sai ka ga sun turo maka private audio: a tun da mun san kai shaitani ne, mun san kai mutumin banza ne, baka da kirki, mun san zuciyanka mugun mutum ne, mun san kai ire da wannan mutanen nan. To dubayya kuma suke tare da ire-iren su a manyan maluma kamar su Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Baka ganewa me zai sa su maka kariya ne, suna ta deceiving ka. Ba shi kawai ba, kai da kake sauraron mun Kibla FM, za ka samu mutane sun zo kusa da kai, ba ka san su ba, ma za su zo ce wasu suna son batunka, su ta yabanka, su ta maka manyan-manyan addu'a na kariya. Wani abu za su yi su taka dokanka, ka ce a ba ka yarda da wannan ba, ba ka cikin wannan daudan da suke cikin da abin da suke cikin nan. Nan zai ci maka ce tun da ya san kai mutumin banza ne, tun da ya san kai kasa ne. To wai so ka sani what brought you, me kawo ka? Sai ka je ka ce nisa. Amma mai neman ka ya fi ka dabara. Eh, mai neman ka ya fi ka dabara. Addu'o'i masu kyau kyau duka ma zai yi maka, ya buga kanka ka furu, ka feel kaman you good. Hey, ka feel wani special. Kariya suke yi, ba su da real. Kariya suke yin, ba su da real. Isa kamata mutum ka yi very alert. Yanzu mu move on. Sheikh Abdul Jabbar, case in shi nan ya samu lauyoyi, cikinsu wasu sun je sun fa wasu other wato cases cikin wasu kotu daban cikin Kano da wajen Kano. To, wani current lawyer shi wanda ake kiran shi Attorney Dalhadu, ina ce ya je ya file wani lawsuit daga Federal High Court daga Abuja, Nigeria. Wannan lawsuit da ya file on the 19th of this month nan, shi news ya fito aka ce a wannan kotu ta ce ta yi wurgi da wannan lawsuit nan, ta yi waje da shi, ta ce ba ta buƙata, bai da mazauni cikin wato wannan kotun ta nan, a fita ji a yadda wannan case in nan aka wurgi da shi. Maganan ya zo yana yawo, mutane na cewa kamar wai an defeat Sheikh Abdul Jabbar, an nuna kaman bai da gaskiya, domin gashi ma kotun ta doki lawsuit shi ta yar. Ta wannan kotun nan, wani justice na kiran shi Emeka, shi wannan justice shi ya dismiss wannan lawsuit nan. Ya ce wannan lawsuit da lawyer Sheikh Abdul Jabbar ya kawo nan, wai it's an abuse of me court process, wai ya abuse court process kuma ya bata musu lokaci. Abin da sa ya ce ya abuse court processing nan, in ji judge in, ya ce wannan lawsuit guda gudan nan, shi wannan lawyer ga ya file wani daga Kano, me ya kawo su kuma ya zo Abuja ya zo file irin wannan case guda guda, in ji wannan wato judge in nan. Wa me ka haka nan? Wai ya file the same fundamental human rights suit daga Kano, suka file wannan abin nan, shi kuma wurin na Kano nan kuma Federal High Court ne, division na Kano, amma she ya tashi kuma ya je Abuja ya je file kuma the same thing. Nan ko judge in gaskiya ce mai wankan ga ya kasa miki ga. To, yana cikin abin da ya sa ya dismiss, ya ce bai da jurisdiction, a koma Kano a je a deal da wannan wanda aka file daga Federal High Court a Kano nan, a je wurin na koma wurin nan. Nan ga na wai ba ta lokaci ne, ba ta resources ne, abuse of court process. Maganan da judge in ga yayi yana da muhimmanci ƙwarai, yana da muhimmanci, kuma it's a wake up call. Na tuna just before a tafi wannan kotun na wato Abuja ga, akwai wasu individuals da suka zo suka ce wai ni in zo mu tara kuɗi za a je kotu daga Abuja kan wannan abin ga da a je a tanye case in nan. Amma at that time nan na kama, okay, listen, kuna neman fundraising, a raise kuɗi a jai wani baka na is good, amma ni na shakka wannan move nan just for this same reason, wannan reason ga kan kamar abin ga fawo case in nan ga suit an buɗe daga wato Kano fawo, amma an zo kuma yanzu ga a za a raise wani kuma kuɗi, funds, za a je wato Abuja. To, ni ban samu clarity ba, ban samu abin da zai convince na kama wani abu da yake, amma sun ce wasu na ana need fundraising a yi wannan abin nan, amma I had my reservations. Okay, somehow dai wasu mutane dai an raise wannan funds through them, I don't know. Amma yanzu funds da aka raising nan, an tafi da wannan funding nan an je an file a duplicate lawsuit, wani abin da yake an to an yi daga Kano, aka je kuma aka yi kuma daga can. Nan ganga wasu suka ce kaman wai wato misuse of resources ne. Wasu suna fadiwa, suna gama Cable FM, misuse of resources, kuma Wanda wasu mutane na nan suka ce wai listen, irin wanga abin yana karya musu gwiwa, domin da shi wannan judge ya fito da irin wannan dismissal, ya ba da reason da dismissal ya bar mutane da sun feel kamar, come on, me yasa wannan lokacin da aka ce za a raise funds a je wannan kotu nan dukan nan, babar sun san kamar duplicate wato lawsuit za a je a file ba? Wannan lokacin nan da yawa mutane wadda shi su gan kamar listen, su use resources su nan wisely, su san kamar, hey, listen, you can't just do that, domin more likely an dismiss, more likely an dismiss duplicate lawsuit. Kotu guda guda na Kano nan Federal High Court, na Abuja na kuma Federal High Court. Abin da aka kai na Kano shi aka kawo Abuja. Kotun Abuja kuma ta ce a an ba ta lokaci ne, domin tun da an kai na Kano nan wurin za a ci maganan nan. To nan lawyer, with all due respect, ya kamata ya san kaman an dismiss abin nan, shi a save resources nan, ya so a yi wani abin da yake calculative da shi wurin nan. With all due respect, it's a big, big, big blow. In ya zo na ga muku abin da ya sa ya zama big blow, big blow ne. Akwai abin da ya sa. Eh, wani na nan ka ce an dismiss ni, that's it, amma shi ce wai abuse of court process. Hakan nan ganga akwai mutane da dama waɗanda yake suna bibiyan case in nan, wanda at the right time an bukace taimako wurinsu at the right time. To wannan mutane na irin wanga outcomes nan yana kara musu gwiwa, yana bari suna feel as though kamar ana play suit after suit after suit for some other motives, amma ba wai kaman wani objective, wani abu ne da yake an san kamar nan ganga. No, it's a must, ya kamata ta nan ka, maybe it's for wani other reasons. Mutane na speculate, suna wannan tunani kamar ana cook up lawsuit nan ne a tattara kudi. To kagan tunanin da suke yin ga ta kasan ga, ni ban ga wani hujjan da ya nuna kaman haka ake yi ba, ko ainihi ji a tara kudi a ci ba ne. Amma dole ne ka gan kamar su yi wannan tunanin nan yanzu da suka ji an ce kaman duplicate ne. Kamar yadda na faɗi muku, ni hakan ga akwai individuals da suka approach. What is it? Wance kamin ka kawo muryanka ka saka ciki a tara kudi za ta yi wannan wurin nan. Sai yana Allah, I can't do it. No, ni very independent minded person ne with wato ina da sharp ya zo wurin yadda nake view abu. Akwai wasu specifics da yake ina so ina gani sannan ya bani hope. In ban ga wannan specifics nan ba, ko ya kai da ni, it's not gonna work, it's not gonna work. Yana da kyau mutum na cikin situation hakan ga, I come together, the little help da za ka yi, you can do it, shi ka given. Amma ya kamata ya zama waɗanda za su drive wannan abin nan su shirya abin nan with wato wani abin da yake well researched da kuma confidence kaman direction da ake taking nan, it's the right direction, domin at the end of the day da taimakon al'umman nan ne ake move wannan direction nan. Shi yasa inda resources su yana zuwa yana shiga, shi aje ana file irin wanga court cases nan, ana spend up and down Kano, Abuja, aje a yi wanga a koma kuma ce wani dismiss abin nan. Listen, ya kai lokacin da yake za ni da wannan taimakon nan da kyau, an zo ana shakka kuma kamar inda za ta yi nan, kai, wurin za ta yi kuwa, wurin za ta yi kuwa. Mutane da dama ka zo ana nema abin da they won't do it, ba su yi. To wannan lokacin da ba su yin nan kuma nan, wanda suka yi na farkon nan dukan nan an spending shi kan wato duplicate suits. What do you think will happen? Resources nan ya zo yi vital, ya zo yi very important down the road. Amma ya zamana kaman ana spending shi kan irin wanga abubuwan nan, what do you expect lokacin da za a bukace shi ya kai ya kai? Domin yanzu nan ku tuna kotu da ke na shari'a daga Kano ba ta yanke decision ba sannan ba, ba ta ba da decision ba. Eventually ta ba da decision, either ta find shi guilty or not guilty, ko ba haka ba? To in ta find shi guilty or not guilty, wurin da za a duba abin da za a yi. In ta ce guilty, definitely lokacin nan an appeal abin na ya tafi sama. To lokacin nan za a soma abin da kyau. Lokacin nan za a soma abin nan fawo lokacin nan. Amma in aka ce not guilty, to case in ya kare kenan, ya kare, ba abin da za a yi kuma. Amma da an ce guilty, to lokacin nan duk abin da kuke samani an yi for the last one year and a half, lokacin da aka kai shi kurkuku na har yau, to wannan duka zai zama wasa. Yanzu za a soma abin nan. Shi ne gaskiyar maganan nan. To wannan lokacin nan, can you imagine mutane su lose confidence in any wato of this abubuwan da ake yin ga? Ya yi costly sosai sosai. Shi yasa wannan ɓangare nan lawsuit da aka accuse wannan lawyer Sheikh Abdul Jabbar, in ji kotun suka ce wai ya zo ya kawo the same lawsuit, abin da ya kai karar kotu daga Kano, shi guda gudan kuma ya tafiyo har Abuja ya zo ya kawo musu, suka ce sun dismiss nan. Wasu suka ce wai it's a wato ya waste resources kenan, energy, resources, material. Abin da suka faɗi kenan. Muna ji sarai lokaci ne muka samu mu zo mu faffasa maganan nan. Lauyoyin suna ƙoƙari gwargwado su taimaka, amma wannan abin da ya happen daga kotun nan ba bai kamata ya happen ba. Duplicate lawsuit, bi mana an spend kuɗi aka tafi kotu daga Kano, aka je aka file lawsuit daga Federal High Court, aka zo kuma aka tattara kuɗi kuma aka ce Abuja, aka ce za a je a yi the same thing kuma wurin nan. Shi lawyer, shi judge ke faɗi waƙa nan. To nan ganga wanda suka tafi da suit nan daga Abuja nan, ya kamata su explain ya aka yi suka te da duplicate wato lawsuit daga Abuja, the same lawsuit. Ya kamata su explain. Akwai mutane da yake suna nan suna hope wannan case a yi adalci at the end of the day. Wasu kuma suna jira the right time da za a bukaci taimakon su su yi. Kowa da abin da yake kallo. Amma irin wa'anga abubuwan nan da ya faru da abin da kuma ake jin ta kasan nan, gaskiya yana weaken mutane da dama, yana kara musu gwiwa. Amma ni personally, position na, ina ga kaman shi wannan lawyer tuntube ne ya yi. Ya kamata mutane su yi mishi, su ba shi wani su excuse shi wurin tuntube ne ya yi. Amma ba ban samani da yi da gangan ba ne. Amma wasu mutanen da yake sun sa resources su, an zo masa musu, sun kawo wani kuɗi kuɗi kuɗi, me kake expect? Za su zata kamar lawyer nan da gangan ya yi. Su za su yi wannan tunani kamar yadda wasu suke faɗi wata kasa. Sun ce da gangan yayi, kamar ya san dangana ma just to cook up more work for him, cook up something, she karɓi ya ce bari ya je Abuja, amma she je render the same lawsuit. Akwai wanda suke faɗi waƙa nan. Ni kuwa ban gan wannan indication kama yana da wannan intention ya wani baka nan ba, domin yana da bold, yana da strong. Da aka je court kun ga yadda ya fito yake sayawa. Amma waɗanda suke wannan tunani nan da suke wannan, you can't blame them. Kuma inda abin da shi wannan judge na ya faɗi ba haka ba ne, to ya kamata shi su challenge kenan. Amma dai haka nan ne, then yana da very important Su gane kaman inda kuna cikin wani legal process, shi kuna need taimako, help wurin wasu mutane da suke bara kaɗan kaɗan, suna ji kamar wai kun je kun use resources nan kan wato duplicate lawsuit. Wannan mutane nan sun lose confidence, sun ce kaman kila an cooking shop ne kawai, just a raise kuɗin su a karɓi. Ni dai gaskiya, in the get go I wasn't comfortable with yanda abubuwa ke roll da wasu unnecessary wato pressure da wasu mutane suke so su apply. I wasn't comfortable with it. Ni ma personally kenan, ina da wani specific and very detailed reasons da yake bai gano wangan gaba. Amma na mutanen ga da suke faɗi wannan, believe me, akwai need a duba. Saura muna wani 10 minutes mun buɗe phone lines nan. Kana sauraron mu yanzu nan, ka kira mu on Cable FM, ka zo ka ga muna da ka ji wannan news nan, me ya shigo hankalinka, me ya shigo hankalinka, ka zo kai muna magana yanzu nan. Mun sallama, saura muna 10 minutes. Shi yasa duk da kake sauraron mu right now on Cable FM, in kana da take, ka kira nan, muna faɗi shi straight in the direct. Amma aje magana yanda yake. Sheikh Abdul Jabbar wato bawan Allah ne da yake musulmi, yana maulidin manzan Allah, masoyi manzan Allah. Shi aka waye gari aka ce ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gani, da yawa mutane suka ce impossible, bai yiwa, bai yiwa. Ta wannan mutanen nan wasu ba su tare da shi cikin akida, wasu nan, wasu kuma ba su tare da shi cikin makaranta, amma suna dai bibiyan maganan nan domin adalci shi ne kawai. Kamar ni hakan ga, ban san shi ba, ba ni makarantar shi, ban taba sani inda yake ba, ban taba zuwa Kano ba, ban taba zuwa Najeriya ba, amma dai muna bibiyan abin nan domin adalci, domin gaskiya, shi ne kawai. Aka kuma akwai mutane millions da su kuma suna sai kan wannan position, adalci da gaskiya. Shi ba haka ce wai domin sun san shi shi yasa ne suka ce kaza. A'a, ba shi ba ne. Cikin ikon Allah nake ne ke Allah ke wannan lissafin nan, cikin ikon shi nan kenan. Bari mu ɗauko wani kira nan ganga mu ji bakin mai shi. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mustapha Umar.
Ya sunan ka dan wa? Fata alkhairi.
Radiyallahu ta'ala anka. Abbas Ismail Aljabbari, mazauni Neja. Abbas Ismail Aljabbari Jega, mazauni Neja.
To welcome to Cable FM, duniya na sauraron ka, go ahead.
Ce muna ma fatan alkhairi, sannu da fama, sannu da ƙoƙari.
Thank you.
Yawwa, dangane da wannan kadiya da kake tattaunawa ta shi wannan lauya barista Dalhatu Shehu Usman Nego.
Muna jin ka, yi magana.
Yawwa, wannan karar da ya shigar a Kano kuma ya koma Abuja High Court ya kuma shigar da wata.
Na'am.
Ni a yadda nake fahimta abin, koko ina neman ƙarin bayani a gurinka da yake na ga a kafi ni fahimta yadda lamarin suke gudana. Kasancewar lokacin da ya shigar da wagga ta Kano, sai zamo IG, mai kwamishinan shari'a ya zo ya gana da wannan alkalin da ke wannan shari'a ɗin. Ana tare da ni?
Muna jin ka.
Yawwa, kasancewa shi wannan IG ɗin kuma an tabbatar da tare yake da gona Ganduje. Ka gane, to wannan abin sai yasa ya tsorata, ya ga to bari ya wuce Abuja ya abin gai koma kai wanga kes ɗin.
Dan wa Wa ya yi koka?
Yadda mu muke fahimta na gida ma.
Wannan ya yi koka, wanda ya yi koka ya tuce ka, bai baka hujja ba o. Bai baka hujja ba kwata kwata, abin da ka faɗin ga ba hujja ba ne. Wannan abin da ka faɗin ga tatsuniya ne. Ka fahimta?
Na'am.
Doka fa bai aiki haka nan, doka bai aiki haka nan. Ba ka zauna kawai ka yi tunane without anything to support wannan tunanin ka nan da shi, ka ce wasu ba da shi ka je can. In wannan Ina kawo ka.
Sorry, Fuad Umar, kana ji? Listen to me.
Ina kawo ka, ina kawo ka. Ina kawo ka, saman ku. Wannan tunanin kan nan kawai, ba wani kotun duniya Da za ka iya ka tafi ka je ka faɗi wannan magana ji da kai, za a kore ka wurin nan ne. Shi yasa ban mamaki da ka zo kana fara wannan abin da ne ka sa ni. Ai wannan, ka gani, wannan ba magana ba ne kwata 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 kwata.
Saurara ka ji, saurara ka ji, saurara ka ji, kana ji na?
Muna ji.
Hello? Yawwa, shi lauya Dalhatu Shehu Usman shi wannan bayanin, ka gane, ba wai tunani na ba ne. Kana ji?
Muna jin ka.
Yawwa, shi ya zo yayi wannan bayanin, ya ce lokacin da za a shiga wannan abin ga za a shiga wannan kotun ta Kano, ba a shiga ba sai da marece, kuma sannan shi kwamishinan shari'a ya zo ya gana da wannan alkalin da ke wannan shari'a ɗin, ka gane ko?
Danwa, danwa.
Na'am.
Na hujjanka kuma ai haka nan.
A'a, shi ai abu ne wanda duniya ta riga ta sani. Shi lauyan shi ya zo ya wannan bayanin.
Da yayi wannan To ji, da yayi wannan bayanin nan, inda wannan hujja ne wanda ake aiki da shi, me yasa alkalin nan daga Abuja, me yasa, ji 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 ji, danwa, inda hujjan da ka barin nan shine hujjan da ake karɓan kotu, me yasa Abuja aka kori, aka wurgi da maganan nan?
ma ba wai tunani na. To lallai, to kaga matsalar inda ta samu asali, amma mu kaga tunda ba law muka sani ba, ko ba
A'a, law, a'a, law, shi attorney da kanshi ya sani sarai kaman baka ka je ka faɗi da bakinka kawai ka ce wai kai an kaji an ce kaza ka sa ka zo nan. Bai je fa wani abin da ba aiki da shurin nan. Hujja za ka kawo da yake gashi nan credible, ba tafi da shurin nan ba, sai sa an je kawai ne kawai.
Eh, him, Dr. Fahad, kana jina?
Na ce wanda ya aiko ka mai ci bai baka information da zaka rufe makanka asiri ba, kaka zo ka yi makanka tarko.
Hello, kana jina?
Muna jinka.
Hello. Yawa, ni ba wanda aiko ne, kana ji ko? Ni ina bayani ne akan fahimta ta, abin da na sani.
To baka fahimci abin ma, na ga maka man, na ga maka shaida hujja ba zuwa kotu ana abin da kake yi kake faɗi wangan nan, wurin shan shayi ake irin wannan maganan nan. Ka fahimta ku? Amma kotu ba yin haka nan.
Barista Dalhatu Shehu Usman shi ya zo ya wannan bayanin ne ai, kana ji ko?
To wannan bayani da ya yi na shi da kanshi kuma yanzu ga inda shi ya faɗi haka, ni ban ji ba, tun da ka ce shi ya yi wannan bayani, ni kuma gaskiya, with all due respect, bai muna ya kamata ya kawo menene information da ya samu ya saya kan ya te wurin nan, kuma wannan information nan da ya tafi wannan kotun nan ya kai musu takardun da ya nuna haka nan, ko hotuna ne, ko audio ko videos ne da yake ya kai. In dai bai kai ba, a shi da kanshi ya san kaman baka zuwa court kawai ka je ka faɗi musu wani abu haka nan a ce wai an karɓi sutunka. Impossible.
To wallahi lallai mu haka ya faɗa, kuma zan tura ma bidiyon wanda ya wannan jawabin ciki, ka saurara ka ji.
Amma kai wanda ya aiko kan nan, ko ma ka je ka ce kare kara baka sako kuma baka karɓa.
Kawa Allah ka bace an aiko ni.
Ni na ga maka. Na'am.
Kana ji ko? Shi ya zo wannan jawabin a matsayin mu muna sauraren, kasancewa shi ne ya san doka. Mu masu saurare ne, abin da ya faɗa da shi za mu yi aiki. Kana ji ko? Mu ba mu san wani ga ilimin da kake magana a kai ba. Shi yasa nace kafi ni sani, ina neman ƙarin haske akan wanga jawaban da na ji da kuma wanda na ji kana yi, kuma sai na ji abin sun zo, abin nan sun zo hannun riga.
Duwa wannan sha'anin doka, zan baka last message. Ba yin shi da an jiyo. Ba yin shi da an ji fa.
Da baki an ce an ce.
A ba yin wannan
abin. Daga cikin jawaban da yayi, kana ji ko?
Ba yin haka. Ina ji.
Daga cikin jawaban da yayi, ya ce suna da shaidu akan cewa alkali ya zo ya gana da shi, hatta da cikin ainihin ma'aikatan kotu ɗin, kana ji ko? Saboda haka suna da hujja, mutum sama in an ce su kawo hujja suna da ita, amma dai su ba su ce an yi wani abu ba, amma dai ganin kwamishinan shari'a ya je ya gana da alkalin da ke wannan case ya samu su shakku, don haka za su je Abuja. To mu kawai abin da muka ji ya faɗa kenan.
Gaya gaya kazu gaya kazu gaya kai je ka sake shirin ka kira. A abin da ka zo ka fari garuka ba doka bai karɓa ba, ba yin doka
ka. Shigo gaya ba, na gaya ma ni ga inda na ji.
To na ce ta to ka gani sai kai ya ba kai ban gan laifin ka wanda ya aiko kan na kuma ka ce baka samun sako kawai, mun gode. Eh, kuma ka ce baka samun sako dan mun gode maka da kira, Allah saka da alkhairi. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine kiblafm.com. Ga wani kira kuma nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Assalamu Assalamu alaikum. Sunana Umar Salisu Umar a Jabberi daga nan Kano, Najeriya.
To, fata alheri dan wa, duniya na sauraron kan Kibla FM.
To, muna maka fatan alheri duba da yanayi yadda kake ƙoƙarin wayar da kan al'umma akan Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Muhammad Nasiru Kabara. Mu ba abin da za mu ce maka sai dai mu maka fatan alheri, Ubangiji Allah ya maka tukuici da gidan aljanna. Shi kuma jagoran mu, Ubangiji Allah ya fito mana da shi cikin sabati, Allah ya bashi sabati, Allah ya bashi juriya. Wanda suka haɗa masa wannan abun kuma, Ubangiji Allah ya mana maganin su tun a duniya, su gane ba akan gaskiya suke ba, albarkacin Annabi Muhammadu da Alkur'ani. Mu ne maka fatan alheri, sunana Umar Umar Salisu da kanan Kano, Najeriya.
Thank you so much. Dan mu daga Kano State, Nigeria ya kira, fata alkhairi ya zo ya yi. Eh, ya magana mai kyau. Shi yasa bottom line, yanda aka tafi da wannan lawsuit nan, ka duba abin da dan wanga shi ya ce, wai dalili abin da ya sa aka wurin nan. Nake ga miki kan ba magana baki ka ce ka ji wani da kunnin ka ce sa ka te za ka je ka file whole lawsuit a court, Federal High Court daga wato Abuja. She zamana irin wanda ka file daga Kano, shi kuma ka doki ka kai kuma Abuja ka je ka spend kan shi. Wurin na magana yake. She judge ya yi wurgi da shi, ya reject, ya ce duplicate ne. Ya ce wai abuse of court process ne. Kun gani? We abuse of, yanzu mutanen da yake an gather resources su an jaye wanga Amurka za su feel as though kaman an san duplicate ne, amma an yi shi ne domin a tattara kuɗin wani kuɗin su ne. Suna faɗi wata kasa, muna ji. Muna ji. Da abin ya fito kuma aka ce duplicate da abin da suke faɗi wa kenan. Amma ni na ba shi benefit of the doubt, kamar ba intention shi ba ne ya je file duplicate lawsuit ba. Amma dai abin da aka faɗi kenan cikin wato shi wannan Justice Emeka ya bayar, shi ya yi dismiss abin nan. Ya ce a koma Kano, wanda aka file da Kano nan a ji a saya wurin nan. Inda wani lawsuit daban ne da an ya ce kama okay, amma duplicate, duplicate. Wani ya ce wai Kibla FM ba zuwa gaya, ai babu gaya nan, haka nan ne. A Fuad Umar, Allah ya biya ka da aljanna. Thank you. A dan wakai kuma haka nan. Wani kuma ga sunan shi na farkon nan, Ghana Wakil. Ghana Wakil. Sannan kuma ga Yakubu Bashir Yakubu. Fuad Umar, dan Allah muna son ka kara program akan malamai wanda ba sa sana'a. Eh, wannan gaskiya ne. Na ramaki na. Eh, gaskiya ne, ya kamata mu bubuga. Gaskiya sana'a, malami yana da kyau kai sana'a. Yana da kyau kai sana'a. Rashin baka sana'a, malami, ka taba abin al'umma, ka taba abin talakawa, ka taba hakkin talakawa, malamin da baka sana'a. Domin shi ka gan kamar rashin sana'anka nan daga ka zama mai karɓan sabila da mai wazi kullum, wazi mutuwa mutuwa, ka sa mutane su riƙa karɓi kuɗi kamar kai dai baka zuwa, da wani psychological wato games ka ta buga, kagan duk yaudara ne, bai da kyau. Mun zo kan wannan magana na kamar da muka saba yi Kibla FM. Yasa malami mai sana'a duka za ka gan shi mai tsoron Allah ne, mutumin kirki, domin ya san kamar ya ci abin da ba nashi ba ne, Ubangiji ya kama shi. Yasa yana zo ya zufa yi sana'a, ya ci, ya ciyar da wato gidan shi. Shi yasa dan wa wannan program na muna kai insha Allah. Ga Sa'adu Muhammad ya ce, Mr. Fuad Umar, Allah ya shirye ka. Amin, Allah ya shirye ka. Amin, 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 amin. Sa'ad, ka kuma Allah ya shirye ka in ka kuma ka deserve. Eh, ni dai na karɓi addu'arka. Masha Allah. Ga Sadiq Labaran ya ce wai fatan alkhairi. Sai kuma ga muka je bisa nan. Wai assalamu alaikum Kibla FM, fatan alkhairi gare ku. Gaskiya, wai gaskiya wannan magana da kuke haka take. Allah ya saka muku.
In ji Sani Ibrahim. Eh, gaskiya ne. Brother Ibrahim, haka nan ne magana nan. Gaskiya muke fadiwa. Ka fahimce magana nan duka. Ka gani, ba wanda ke so ya kwaba mu, amma muna fadiwa kaman wanda suke ta magana ta kasa kamar me yasa aka je aka tattara kuɗi, aka je aka duplicate wato lawsuit, aka dismiss abin nan, kamar suna feel kamar an tricking su or something. Suna feel tricked, to be honest with you. Ka gani, sai sa ni na bashi benefit of the doubt kamar ba intention shi ba ne, ya feel kamar move na ya produce wani taimako ne, amma abin bai faru haka nan ba. Ga wato Omar bin Omar ya ce, Fuad Umar, a ci gaba da fadar gaskiya ko ba daɗi. Dan wa gaskiya ne, gaskiya fadan shi yana da nauyi, ba kowa ke faɗi ba, ba wani abu ne da yake mai sauƙi ba ne. Za ka fada gaskiya ka gan kaman ga makirai su yi maka bakar magana wai domin ka faɗin gaskiya, domin kila wannan makirin yana cin da rashin gaskiya. Ka gani, dole ne muka faɗa gaskiya, muka wayar da mutane abin da ake ciki, sai kamar wasu mutane na sai kamar sun yi zafi dai kadan, amma dai believe me, ni ina da passion ne in faɗi gaskiya yadda na fahimce shi. In dai kai kuma ka fahimci wani abu daban ne, ta ka fahimtar da ni with wani dalilai kamar naka nan ya fi. Na fahimce shi haka kuma zan kama. Wai wato masha Allahu, Abba Alhaji Sule Mayori, thank you, masha Allah. Ga wani kuma ya ce wai Ibrahim Haruna ya ce wai Allah na goyon bayan mai gaskiya. That's also good. Gaskiya ne magana shi ne, wannan maganan Allah ne, yana bayan mai gaskiya. Mr. Fuad, Allah ya saka da alkhairi, in ji Abdul Aziz Abubakar ya rubuta wannan abin nan. Kun ga mutanen kirki kenan, su ba su fadan maganan banza ko wani wanga, suna fadan gaskiya ne, kuma suka ji gaskiya kuma suna bi. In ka faɗi abu, wani abu ne da yake just ka duba abin nan, a tanka da auna a duba shi, a gyaggyara wasu abubuwa. Ka gani, a gyaggyara wasu abubuwa, a tuna fa bawan Allah nan yana kurkuku, Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Ka gani, akwai resources da yake za su yi amfani different different part of wannan case shi nan, amma shi ya zamana kuma yanzu duplicate cases za ta zuwa ana dokan wato journey all the way from Kano all the way to Abuja, a ji a duplicate abin na dismissing shi. Da yawa mutanen da yake suna da niyyar za su taimaka ko sun taimaka, sun feel kaman an deceive su, sun samu gwiwan su ya yi sanyi. Wai Ibrahim Sharif Yusuf ya ce wai Allah dafa wa Sheikh Dr. Abdul Jabbar, amin. Ga kuma Ubaidullah Sabiu Awal ya ce kai ta nanatawa. Eh, nanatawa da dole ne. Wai Allah ya biya maka bukatarka, Mr. Fuad, in ji Ubaidullah Sabiu Awal. Kai kuma Allah ya yi maka haka nan, ya biya maka kuma bukatanka. In bukatanka yi biya na alkhairi, in nawa kuma yi biya na alkhairi, in na yarwanmu da ke saurara ya biya na alkhairi, dan wanmu da ke saurara in shi kuma nashi ya biya na alkhairi. Kagan komai ya kyau kenan, komai ya kyau, haka ake so. A ba mu so wani abin da yake zai samu junan da yake ba alkhairi ba ne. Shi yasa addu'an kan nan, Allah ya saka maka da alkhairi, addu'a ne mai kyau, addu'a ne mai kyau. Wai ba a galaba kan gaskiya, sai dai a bata wahala, komai sayin lokaci. Haka nan ne, haka nan ne. Mr. Fuad, a nanata, a nanata, muna nanatawa, nanatization kenan.
Muke yi na on Qibla FM wanda yake straight. Shi yasa yanzu wannan legal team nan sun drop ball, sun drop ball, sun file duplicate lawsuit. Wannan kuma kagan waste of our resources kenan da kuma wato time and energy suka yi na da sun yi su channeling shi somewhere needed, ka gane? Shi yasa nan ganga definitely sun drop ball. Kaga domin gashi nan abin da justice ya base kan shi ya dismiss kenan. In dai ba haka kuma ba ne, ina wani challenge? Kaga yanzu ga an koma back to stage one, an koma back to Kano. Bi ma'ana duk abin da aka kashe na duka zero kenan, zero. To kaga in yi zamana wasu suna cikin suka yi taimakon aka tafi wurin na je zama zero na, what do you expect? Sun ce an san duplicate da ta da shi, shi aka karɓi kuma taimakon aka tafi. That's what they think. And bi kuma da yake suna fada ne, amma ni na so kuma kasu jump wannan wurin da su ba shi benefit of the doubt, kamar maybe yana expect wani abu ne different, amma tuntube ne. Kusan akwai tuntube. Akwai tuntube, akwai jazaba. Shafi'u Abdullahi Sake ya ce Allah ya kara ɗaukaka da imani. Amin, amin, amin. Mr. Fuad, nanata. Eh, za mu nanata. Akwai double header shirinmu da ke zuwa later on today da kuma tonight on Qibla FM wanda yake zai very engaging. Amma wannan abin da muka fada, in dai ka ji wani abu cikin kaya kana gan kaman akwai wani fact da zai nuna kaman ba haka nan ba ne, to ka yi haƙuri, ƙofa mu na buɗe, ki yi haƙuri, ƙofa mu na buɗe. Shi ne abin da shi ne maganan duka. Amma abin da muka samu cikin maganan da shi Justice Emeka ya yi, Emeka ya ce wai an drop ball, an zo an file mishi duplicate lawsuit. Unacceptable, ba daidai ba ne, bai kamata ba, domin wannan na waste of resources ne sosai. Wasu mutane nan dai na ba su ji daɗi ba. Ga wani kuma wai ba za su yi nasara ba. Suwa? Kabir Osman. Suwa kenan? Allah ya kara ma dafa, Allah ya kara wa dafawa Maulana Amirul Wa'izina Sahibul tahil. To don wannan addu'a dai mai kyau, Najashi Ahmad ya turo wannan maganan nan. To yana fata alhairi da addu'a zuwa ga malamin shi, shehun shi, Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Amin, amin da wannan addu'a. Ilyasu Dan Kafi SAK Sak ya ce wai Allah ya kara maka lafiya Fuad, ka kuma haka ne, kara maka kuma lafiya. Eh, kun gan ko bayan Allah mutanen kirki sun fahimci abin da ake ciki. Allah kuma ya fito da gaskiya cikin wannan sha'ani, ya fito da gaskiya. Sheikh Abdul Jabbar yanzu da muke maganan ga, wato maulidi da ya saba yi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ana shirye-shirye za a yi maulidin nan. Tun shekara yana yi fawo, shekaran da ya wuce da aka kai shi kurkuku shine bai yi ba, da kuma wanda ya kan ga kuma da yake cikin kurkukun shi ne bai yi ba. Sauran shekarun duka mai maulidi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Amma da funny thing kuma yana kotu kuma an kai shi kurkuku wai ya zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kana maulidi mai shi, kana nuna murna aihuwar mai shi, kuma ka je. Kun ga abin da ke ciki, kun gani wani abu ne da yake wannan case. Mu nan ga Kibla FM tun day one mu yi magana, mun faffasa sosai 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 maganan duka, gaskiyar magana duka muna faffasawa. Ta agu mun fasa, ta dama mun fasa, sakiya mu sai mu fasa. Allah ya zama gata, in ji Imamu Abba. Amin, amin. Allah ya saka maka da alkhairi dan wa Malam Imamu Abba, wato da ke Qatar.
Mai son gaskiya guda kuma kenan. Eh, son gaskiya ne. Mun gode mishi, Mr. Fuad. A kara nanatawa, nanatawa, in ji Aliyu Yusuf. Eh, za a nanata sosai. Kowane lungu ya kamata ta gaskiya, ta adalci, ta clean. Kara yi wani abu da zai sa ma mutane wani shakku ko wani su fiye kamar zuba musu wani. Don ka fiye kamar zuba maka toka idanunka gaban aka zo ana neman wani taimakon ka kan wani abu da yake meaningful and important. Gaskiya to an baka irin wannan false wangan ka gan baka tashi ka sai da kyau. Shi yasa irin wannan tuntubin ga ya kamata duba. Mr. Fuad, Allah ya saka maka da alkhairi kuma Allah ya ba mu nasara, amin. Abdulaziz Abubakar danwa, duk da kake kuma Allah ya saka maka da alkhairi. In ana zafi wurin na, Allah ya kawo maka sanyi. Eh, in ana sanyi kuma ne, ya bari temperature ka yayi okay. Eh, in akwai yunwa kuma wurin na, Allah ya kawo maka abinci na ci mai kyau, ruwa na sha mai kyau, ya buɗe maka hanyar da za ka samu wadata don wannan. Amin. Iliyasu dan kafi sake ce wai Allah ya kara maka ɗaukaka, ya saka maka da alkhairi a Malam Fuad. Dan wa wannan addu'a mai kyau duka mu muna nanatawa ne, ka kuma Allah ya maka haka nan. Ubangiji Allah Azza wa Jal ya maka the same kind addu'an nan, ya yi maka haka nan. Wani ya ce wai in ta fada gaskiya ko za su mutu. Ubaidullah Sabiu Awal ya faɗi wannan. Wani kuma ya ce wai free, free, free Abdul Jabbar. Allah ya yi, eh, Allah ya yi. Ka san Azza wa Jal, in kai ke da gaskiya, in an zalunce ka, an ce ka yi wani abin da yake ba ka yi ba, ba kan da za yi sai ya tabbatar da adalci. Ubangiji kenan, shi yanda yake kenan. Shi sa a da yanda da dai ana kallo, eh, shi ne ana kallo, gaskiyar maganan kenan. Ba za ku taba yin nasara ba. E, su wawa ba za ku yi nasara ba. Wannan mutumin ga wasu nan shi Osman, Osman su wa kenan? Eh, ai dai mai shi dai kai abin da za ka yi, in dai alkhairi ne, to kai Allah ya sa ka ci nasara. In dai sharri ne, Allah kare baka nasara. Ni addu'an da zai maka kenan da kowa. In dai kana da wani abin da za ka yi, in dai alkhairi ne tsakanin kai da Azza wa Jal, to Allah ya baka nasara. Amma in dai sharri ne, kar ya baka nasara. Kaga addu'a nan ya shiga fi abin da kake rubuta wanga. Ka yi addu'a haka nan, kaka yi wani sa kiyayya zuciyanka kana ba inda abin da za su yi, inda alkhairi ne, Allah ya ba su sa, ya ba su nasara. In dai sharri ne, ya hana su. To irin wannan addu'an nan ya fi, ya fi. Akwai sisters mu da wanda yake su kuma suna nan suna saurara, suna keeping shi low key, su kuma duka Allah ya saka musu da alheri. Muna wishing su well from Kano, Nigeria, da all over across Nigeria, da kuma Ghana, Niger, wato Cameroon, ina ne, Chad, cikin ƙasar mu United States of America, Canada, South America, Europe, Asia, duk inda kuke sauraron mu on Cable FM. Nan muna faɗin gaskiya ne kowane lokaci, muna kuma ƙoƙari ne mu make sure kaman don abin da yake ya deserve attention, mu ba shi attention. Duk abin da yake ya deserve attention, mu ba shi attention. Abin da yake ya shige ma al'umma duhu, to dole ne wurin nan kuma mu shiga mu fidda al'umman nan Cikin wasu shakku with facts, wato wani abin da yake gashi nan, breakdown of abin da yake yana faruwa. Ba da jimawa ba za mu dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Ku bar commentin ku fa, kun ji abin da muka faɗi, inda kuke feel kamar mun yi daidai mun faɗi abu, to rubuta ka gwada abin da muka faɗi kuma da yanda ka yi ra'ayi ko ba mu ra'ayi ba. In ba ka yi ra'ayi ba kuma ka rubuta ka ga dalilinka. Amma kun gan sa nan Cable FM, in muna shiri muna buɗe phone lines ba, muna buɗe waya. In ka buɗe waya, to muna son komai yayi transparent kenan, ba so a ɓoye wani abu. Ana so maganan da muka faɗi da wanda za ka faɗi, masu sauraro su auna. In suka auna, to she su duba maganan nan, she su duba maganan nan, she su auna su gane kamar kai ga inda gaskiyan yake, ga inda rashin gaskiyan yake. Ce sa amma in ka kasa kai ka bugo ka zo ka faɗi, to ka gan kaman ba ka yadda da kanka ba, ba ka yadda da abin da ke hannunka ba. Akwai more details da kuma follow up kan wannan shirin ya at the right time kun ji mu. Until then, ku stay safe. Na ce salam.